أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya kaddari rayuwarmu ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Kuma wannan Juma'a yau ga wanda Allah ya kara wa rayuwa ita ce Juma'a ta ƙarshe a watan Sha'ban. In Allah ya ba mu rayuwa, Juma'a mai zuwa wa haka muna cikin Ramadan insha Allah. To Allah, muna roƙonka, idan ka kai rayuwar mu wata Ramadan, Allah ka ba mu iko yin ayyuka wanda ka yarda da su, ka sanya mana a mizanin ayyukan mu na alkhairi, ka gafarta mana zunubanmu, ka yafe mana kurakuranmu. Za mu ɗan tunatar da juna kafin zuwan liman. Allah madaukakin sarki yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, wato ne da farko shi Allah shi ne mai kaddara komai. Duk abin da ka gani ya faru da ilimin Allah da sanin Allah, kuma kafin faruwan wannan abin yana nan dama a launin. Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa hakika zan jarrabe ku da wani abu kowane iri. Allah ya fi ga iya abin da zai jarrabe ku, amma ya daura da wasu dan ko da babu wayannan a cikin wannan ayan, to in ka samu jarabawa ka tabbatar cewa dama Allah ya riga ya gaya maka da jarrabe ka. Allah ce za mu jarrabe ku da wani abu min al-khawf, na daga tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da hasarar dukiya, wal anfusi, da mace-macen rayuka, wa thamarat, da kuma hasarar amfanin gona, yayan itatuwa. Sai Allah ce da kuka samu kanku a irin wannan yanayi, Allah ce wa bashirin sabirin, ya Rasulullah, kai wa masu haƙuri albishir. In suka yi haƙuri suka bai da al'amari zuwa ga Allah, za su ci nasara, za su ci wannan jarabawa. Ya sufa su yake? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne wanda idan masifa ta same su sai su ce lalle daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Mun yadda Allah shi ya halice mu, shi ya jarabce mu da wannan, kuma shi zai yaye mu. To da wannan nake so in dan jawo hankalinmu akan yanayin da muka samu kanmu na rayuwa a wannan ƙasa. Yanzu dai wannan abin da Allah ya ce zai jarabe mu da su, yanzu muna cikin wannan jarabawa. Min al-khawf, muna cikin jin tsoro.
Duk ɗan Najeriya ko a ina yake yana cikin jin tsoro. In ka bar gidanka sai an ganka. Kai kana tsoro, iyalanka na jin tsoro. Muna cikin jin tsoro da safe ba ka da ne abin da kwanciyar hankali, da rana da daddare babu. Kamar misalin abin da ya faru jiya jiya, yara ƙanana iyayen sun tura su makaranta. Makarantar baka da aka same su a kwashe su yara kusan 200. A nan wani gari kuri da ko. To kaga ana cikin jin tsoro, muna cikin tsoro. To dama Allah ya gaya mana, shi musulmi ya kamata ya zama to mai hankali, mai tunani, duk abin da ya fuskanto shi ya san cewa dama Allah ya riga ya sanar da shi. Min al-khawf wal ju'i, muna cikin yunwa. Wani ana hira da shi ce ai aka ce azumi ya wuce, ce ai dama yana cikin azumi, yanzu kawai abin da za a yi mota ya kama mu niyya ne kawai. Amma dama ya azumi ake, ba a cin abinci ko uku a rana yanzu sai wane da wane. To kaga muna cikin yunwa, muna cikin asara na dukiya. Akan hanya mota na tafiya da kaya wancan juma'a da ta gabata, wani mota da kaya yana tafiya ya tsaya yi sallar juma'a can Dogarawa, masallacin da ke gaban hanyar Zaria, tirela guda da kayan abinci, direba kafin ya shiga ya yi sallah ya fito an haura shi kaya. Kaga hasara ne na dukiya, mai dukiya ya yi asara. Wal anfusi, da mace mace rayuka, za a zo a saci mutum a tafi da shi, a ce sai an ba da kaza, a bayan ɗin kuma a kashe mutum. Za a shigo gari a samu mutane kawai da mata da yara da maza da kowa da kowa, a buɗe musu wuta a kashe. Kaga duk muna cikin wannan tsoro. Saboda haka ya za a yi? Sai mu daina al'amuran mu zuwa ga Allah. Ba wani abu ya ja mana wannan ba, mu muka jawo kanmu. Allah ya gaya mana zai jarrabe mu, amma ba haka kawai zai jarrabe mu ba. Sai idan mun yi wani abu, sai Allah kuma ya shi ma ya kawo masa. Allah yana gaya mana cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk wani musiba da yake samu, to ba wa haka kawai abin ya same ku ba, saboda abin da hannayen ku ne suke aikatawa, kuma muna yafiya da yawa daga ciki. Wata aya Allah ya ce wa zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Barna yayi yawa a bayan ƙasa, a cikin tekuna, a ko'ina barna ake yi. Allah ya ce na yi muku haka ne, na jarrabe ku da masifa ne, in jarrabe ku da sashen abin da kuke aikatawa, mai yiwuwa za ku yi tunanin ku juya ku koma zuwa ga Allah. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah ya ce yana ɗanɗana wa mutane sashen abin da suka aikata ne. In suna da hankali sai su yi tunani, sai su juya su koma zuwa ga Allah. Wata aya Allah ya buga mana misali, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya ce buga muku misalin wata alƙarya wanda ta kasance tana cikin kwanciyar hankali, tana cikin ni'ima, ba tsoro, ba yunwa, ba komai. Ya ci harin kuha ragadan min kulli makani, arziki na zuwa mata ta ko'ina. Fa kafarat bi an'amillah, sai suka kafirce wa ni'imar da Allah ya yi. Allah ce sai na sanya musu tuba, fa za ka Allahu libasal ju'i, sai na sanya musu tufan yunwa wal khawfi da tsoro, bima kanu yasna'un, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na barna. Allah ce sai na sa musu tufan yunwa da tsoro. Sai Allah ya sake magana da kuma ce falawla idh ja'ahum ba'athuna tadarru walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. To me ya hana, me yasa na jarrabe su da wannan, Duk da haka ba su kaskantar da kansu ba, su koma zuwa gare ni. Sai Allah ya ba da amsa ce saboda zuciyar mutane ta ƙeƙashe ni. Shi ɗan kuma yana ta ƙawata musu abin da suke aikatawa, suna jin daɗi. Saboda haka wannan jarabawa da muke ciki, ba mu muka fara shiga cikin irin wannan jarabawa ba. Annabawan Allah, Allah ya jarabe su. Annabi Ayyuba, Allah ya jarabe shi. Annabi Sulaiman, Allah ya jarabe shi. Annabi Musa, Allah ya jarabe shi. Annabi Yunus, Allah ya jarabe shi. Har ya faɗi a cikin teku da daddare, ga duhun dare, ga duhun ruwa, kifi ya haɗiye shi. Amma da ya faɗa cikin wannan hali, sai ya tuna lallai ba banza ba, bari ya koma zuwa ga wanda zai yaye masa. Allah ya ce falaula annahu kana min al-musabbihin da labitha fi badanihi ila yawmi yub'ath. Ba don shi Allah Annabi Musa ya kasance mai tasbihi mai da al'amarin zuwa ga Allah ba, da zai a cikin kifin nan zai tabbata a sai ranar tashin alkiyama a tashe shi. Amma da ya tuna ya koma ga Allah, me yake cewa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Abin da yake kira kenan, yana tabbatar da tauhidi, yana tsarkake Allah, kuma yana ɗora wa kansa cewa shi azzalimi ne, ya zalunci kansa. Sai Allah ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa, wa najjaynahu min al-ghamm, muka tseratar da shi daga wannan bakin ciki da yake ciki. Sai Allah ce wa kadhalika nunjil mu'minin. Haka duk wani mu'mini a duniya idan ya fada cikin bala'i, ya tuna Allah ne ya jarabce shi da wannan, ya koma ya kira Allah, ya tuba ya koma zuwa ga Allah, to Allah zai yaye. Allah ka yaye mana wannan halin da muke ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an jarrabe shi, shi da sahabbai. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina ma'ahu mata nasarullah wal ladina amanu ma'ahu mata nasarullah. Allah ya ce kuna nufin kawai za ku shiga aljanna ne kawai, alhali ba jarabce ku da abin da aka jarabci wanda suke gabanin ku ba. To an jarrabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da suke tare da shi, har manzon Allah da sahabbai suke cewa kai, yaushe dai taimakon Allah nan ke zo? Sai Allah ya ba da amsa, ala inna nasrullahi qarib. Ku saurara, taimakon Allah yana kusa. Ya za a yi a koma zuwa ga Allah, za a samu taimakon Allah insha Allah. Saboda haka akwai wasu abubuwa da suke faruwa. Akwai wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya gaya mana akwai wasu abubuwa guda 15. Idan al'umma suka shiga aikata waɗannan abubuwa guda 15, kowane ɗaya daga cikin manzon Allah suka kusa zuwan bala'i, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ina ji ba mamaki a cikin 15 ɗin nan zai yi wuya akwai wanda muka bari babu. Bari mu gani lokaci zai ba mu, za mu karanto su ɗaya bayan ɗaya. Da hali kowane ɗaya sai an kawo hujjoji da ayoyi da hadisi a kansa, amma bari mu karanto su kawai mu ji don mu kiyaye. Na ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan al'umma shugabanni suka zama da dukiyar baitul mali zama abin wato su, dukiyar ƙasa, duk wanda aka ba shi shugabanci zai dubi dukiya ya yi abin da ya ga dama da shi. Manzon Allah ce sauran zuwan bala'i. Bala'i ba a san wani irin bala'i zai faɗa wa wannan al'umma ba. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan al'umma suka tozarta amana, to su saurari zuwan bala'i. Kowa dai ya san amana, kowa ya san irin tozarta amana da ake yi. Bari mu ɗauki guda ɗaya tsakanin mata da maza. Maza suna cin amanar mata auren su, mata aure suna cin amanar mazajen su. Ga ka da matarka, ka biya sadaki, ka auro ta, iyayen da sun baka, an zo an yi siga, an ɗaura aure, Allah ya halatta maka ita, amma ka bari ka je ka samu wata daban kana da alaƙa da ita, ka ci amana. Ka ci amana sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ci amana ita wannan baiwar Allah. Haka wani kuma tana da miji, amma za ta je tana zina da wani mijin wata da wani daban. Wannan tozarta amana ne. Manzon Allah ce dan wannan abu ya faru, ku saurari zuwan bala'i kawai a al'umma. Na uku, manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, idan masu dukiya suka mai da zakka ya zamanto ba su cirewa don Allah, ba su cirewa don ibada ne Allah tura musu, suna cirewa ne kawai kamar an dora musu haraji ne, dole su cire ɗan abin da kuka ga dama su ga zakka. Manzo Allah ya ce saurari zuwan bala'i wannan al'umma. Idan aka zamanto ana walakanta iyaye, ana girmama abokai, manzon Allah ya ce saurari zuwan bala'i. Yanzu akwai wani Allah ya yi shi, ya ba shi ni'ima, amma wallahi mahaifinsa idan yana son wani abu a hannunsa bai sai je masa magana ba, sai dai ya samu wani abokin sai je roƙe shi, don Allah kai wa mutum ka magana mana, ina son abu kaza. Wannan ba walakantarwa ba? To manzon Allah ya ce idan kuka samu al'umma suka kasance suna wannan abu, to su saurari zuwan bala'i. Na biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan mutane suna walakanta iyayensu mata, suna girmama matan aurensu, to wannan al'umma su saurari zuwan bala'i, bala'i zai faɗa musu. Na shida, idan aka kasance ana koyon Alƙur'ani ba don tsoron Allah ba, ba don ayi ibada ba, domin kawai a je a yi gasa, a ce ya iya zaƙin murya, ya iya karatu, to shi ke nan manzon Allah su saurari zuwan bala'i. Idan ana girmama wani mutum, ana daraja shi ba don gaskiya ba, saboda tsoron sharrinsa, kai wane mutum kuma ka bi shi a hankali ba, kai wannan ai kaza kaza. Duk mutum idan aka kasance akwai mutanen da ana jin tsoron su, ana girmama su saboda sharrin su, manzon Allah ce wannan al'umma ta saurari zuwan bala'i, bala'i zai fada mata ko ta ina. Idan aka canza wa giya suna, akwai Benylin ko akwai Tutolin, akwai wane ne, akwai koken, akwai duk wani giya ne, akwai wiwi. Don manzon Allah ce duk abin da mutum zai sha ya kusa masa da hankali giya ne. To idan aka canza wa giyan su giya suna, to wannan al'umma ta saurari zuwan bala'i. Idan al'umma suka kasance suna ado da alhariri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a sa alhariri, maza su sa alhariri a nan duniya, amma a gidan aljanna mutum ya yi aiki ya shiga nesa. Idan ya zama to a duniya al'umma suna yin ado da tufan alhariri, manzon Allah ya ce wannan al'umma saurari zuwan bala'i. Idan ya zama to ana rawa tsakanin maza da mata, to wannan al'umma ta saurari zuwan bala'i. Za a yi aure, za a je masallaci ko a je gida a kira malamai a yi salatin annabi, a ɗaura aure, sai a tashi a tafi a je a kama wani wuri a kashe kuɗi mai yawa, a zo ga uban ango, ga uban amarya, ga uwar ango, ga uwar amarya, ga kowa da kowa. A bainin jama'a ba a jin kunyar mutane, ba a jin kunyar Allah. A sa musu kiɗa ana rawa, da uwan ango da uban ango da kowa ana rawa. Manzo Allah ya ce idan al'umma suka samu kansu a wannan yanayi, to su saurari zuwan bala'i kawai. Idan al'umma suka fito da sabbin kiɗe-kiɗe kala daban-daban, akwai garaya, akwai kuntigi, akwai kalangu, akwai ganga, akwai yanzu akwai piano, akwai waye duka. Idan al'umma suka fito da irin waɗannan sabbin kaɗe-kaɗe daban-daban wanda ake canza musu suna, manzo Allah ce wannan al'umma ta saurari zuwan bala'i. Idan aka wayi gari a masallatai ana ɗaga sauti, ana faɗa akan limanci, wannan sai yayi sallah dole, wannan a'a ko wayannan ƙungiya su ce ba za ka yi ba. Manzo Allah ce wannan al'umma saurari zuwan bala'i. Idan aka kasance ana zagin magabata na ƙwarai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'umma ta saurari zuwan bala'i. Kaga yanzu sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya taimaki Annabi, suka taimaki Annabi, suka ba da dukiyarsu da rayuwarsu, wanda Allah ya ce ya gafarta musu ko su yi aiki ko ba su yi ba, daga wanda suka yi nan Allah ya gafarta musu, kawai mutuwa ya shiga aljanna. Sai kaga wani malam kazami mai kashi da fitsari yana zagi. Saboda haka Wannan manzon Allah ya ce idan al'umma suka samu kansu a irin wannan azaba zuwa bala'i. Ina kallo a cikin social media wani yaro ba ɗan ƙarami ɗan daudu wanda Allah ya tsine masa tacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk namijin da yake kamanceceniya da mata, Allah ya tsine masa albarka. Ba ni na faɗa ba, manzon Allah ya faɗa. Sa'annan manzon Allah ya ce khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Duk wanda ya fi ku a cikin al'umma ta shine wanda ya je koyi ilimin addini kuma yake sanar da mutane. Amma wannan yaro ya fito yana tsine wa Malam Ibrahim Daurawa, wato da ya taɓa murja, ya cika zaka shi, ya cika zaka shi. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Wanda Allah ya ce, manzon Allah ya ce ya fi kowa, ko kai waye a duniya, in kai ma baka koyi alƙur'ani kana koyarwa ba, to duk wanda yake ya koyi alƙur'ani yake karantarwa ya fi ka. Kowa yake mutumin da manzon Allah ya ce ya fi kowa, sai ga ɗan iska wanda manzon Allah ya tsine masa ya zo yana zagin wannan mutum. Ya ba za mu ga bala'i ba? To manzon Allah ce dan irin wannan abu ya faru, to za a saurari zuwan bala'i. Idan zina ta yaɗu tsakanin al'umma, a saurari zuwan bala'i. Maza zina, mata zina, masu aure zina, zaurawa zina, ‘yan mata zina, yara ƙanana zina, maza da mata. To manzon Allah ce idan wannan abu ya yaɗu a cikin al'umma, wannan al'umma ta saurari zuwan bala'i. Idan aka kasance ana halatta riba, to wannan al'umma su saurari zuwan bala'i. Waɗannan a taƙaice su ne waɗannan abubuwa guda 15 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan al'umman nan tana aikata ɗaya daga cikin waɗannan, to ta saurari zuwan bala'i. Ya uwa, a cikin waɗannan abubuwa guda 15 akwai wanda ba aikata su a ƙasar nan? To ya za mu dinga zagi shugaba ya yi kaza, shugaba ya yi kaza, da ɓata lokacin da za ka yi kana zage shugaba? Harshen nan hatsari ne a wurinka. Ka ɓata lokacin wurin istighfari da salatin annabi da tasbihi, sai ka cika takardun ayyukanka da ayyukan alkhairi. Amma kullum kai kana kallon wane, kana kallon wane, kana kallon wane. Saboda Allah za ka cika takardunka da sharri ne gaba ɗaya. To wannan abu ne ya faru, ina ne mafita? Sai Allah madaukakin sarki ke gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim." Ya Rasulullahi, ka gaya wa bayina lalle ni mai gafara ne kuma mai jin kai. A lokaci guda kuma da ce wa anna azabi huwa al-azab al-alim. Lalle azaba ta ma azaba ce mai tsanani. Ya ku yan uwa, Allah mai gafara ne. Duk wannan bala'i da ake ciki, idan muka tuba muka koma zuwa ga Allah, Allah zai gafarta mana, zai yafe mana, kuma zai canza mana daga halin da muke ciki. Wata aya Allah ce: "Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha." Ya ku wanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba na gaskiya. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Da sannu ubangijinku zai kankare muku miyagun ayyukanku, ya dawo muku da ni'imanku da kuke ciki, ya dawo muku da arzikinku, ya dawo muku da kwanciyar hankali. Allah ce: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Duk wanda suka ji tsoron Allah, Allah zai sanya musu mafita daga cikin kuncin da suke ciki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda suka ji tsoron Allah, Allah zai sanya musu sauƙi cikin al'amuransu. Wa man yattaqillaha yukaffir anhum sayyi'atihi wa yuzid lahu ajra. Duk wanda suka ji tsoron Allah, Allah zai kankare musu miyagun ayyukansu kuma zai girmama musu ladansu. Ya ku bayan Allah, mu tuba zuwa ga Allah. Wannan hali da muke ciki, wallahi ba abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Idan mun canza, sai Allah ya canza mana. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza wa bayi ni'imar da suke ciki sai sun canza da saƙon Allah, sai Allah ya canza musu. Idan kuma suka canza da da'a ga Allah, sai Allah ya canza musu wannan bala'i, ya dawo musu da ni'ima. Bayan nan ga watan Ramadan ya zo, ga shi halin da ake ciki. Saboda haka akwai bayin Allah, mutanen kirki wanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah. Saboda haka a tausaya, akwai mabukata yanzu ana cikin wani hali. Wallahi wani gidan ba a cin abinci sau uku. In aka ci sau ɗaya, wallahi wani na daren ma babu, an ci da safe, ko kuma a haƙura da safe sai da daddare za a ci. Saboda haka wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Wa alaikum assalam. Ai sun fi 15 ma. A wannan hadisin kawai kawo 15, ba kawo luwaɗi ba, ba kawo maɗigo ba, ba kawo cin nama, ana kashe mutane ana cin nama ba, duk ba kawo ba. Zurban da muke aikatawa suna da yawa. Wannan hadisin da ya kawo guda 15. Manzon Allah ya ce in dai ana yi kowanne daga cikin su a saurari zuwan bala'i. To bari mu je. Ya kai bawan Allah, ka yi ƙoƙari ka nemi abin da Allah ya baka a nan duniya, ka nemi gidan lahira, kar ka mace da rabon ka nan. Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da kuka gabatar da kanku na alkhairi, na ciyar da abinci, ciyar da dukiya, ciyar da mabukata, za ku same shi a wurin Allah. Huwa khairu, shi ne fi muku alheri, wa a'zamu ajra, shi ne kuma fi girma lada. Saboda haka karkace baka da shi, li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi, wanda Allah ya wadata mishi ya ciyar da mutane da yawa. Wa ma qadira alaihi rizquhu, wanda kuma Allah ya kuntata masa bai da shi, duk rashin ka kafi wani, taimaki wani. Idan wani ya ba wani buhu guda, ko wani ya ba wani rabin guda, rabin buhu, kai ba ka da shi, mudu ɗaya kake da shi, da ka ba wani. Kowa yana yi ne da gurgurdon ƙarfinsa. Kuma idan ka yi tsakaninka da Allah, ka rabu da wancan mai buhu guda, kai dai ka ba da mudu ɗaya wa wani saboda Allah. Allah ya gani yanka sai baka lada fiye da na mai buhu guda ɗaya. Ana fata wanda ya ba da buhun ma shi ma ya samu lada da yawa. Saboda haka wata rana Usman bin Affan radiyallahu anhu an yi yunwa a Madina. Ya tura kayan shi, dabbobinsa, raƙumansa, aka je aka kawo kayan abinci. Aka zo ɗan kasuwa suka taso kamar yanzu da ake sayan abinci a ɓoye. Aka zo aka kewaye shi, aka ce za mu sai kayan kan nan. Ya ce riban nawa za ku bani? Mun baka riba kashi 3. A'a, kashi nawa ce za ku bani riba kashi 10? Suka ce ba za mu iya ba. Kuma duk garin da ba mai iya baka wanda ce to Allah ya bani. Ku shaida wannan dukiya gaba ɗaya na bayar a raba wa musulmai fi sabilillahi mabukata. Raƙuma 1000 da kayan kace duk a bayar a raba fi sabilillah. Saboda haka Allah ce wa atiqullaha wa rasulahu. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah biyayya. Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ku yi gaggawa zuwa neman gafara daga Ubangijinku wajen da tarbahu as-samawati wal ard, da kuma neman aljanna wanda faɗin ta kamar sama da ƙasa, ko iddatul muttaqin. Allah ya tattalin ta ga masu tsoron Allah. Su wane ne? Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Irin waɗannan mutane su ne wanda suke ciyar da dukiyarsu lokacin da ake zaune arziki na gudana, za su fitar da dukiyar su ciyar da mabukata. Wadda ra'i, ana cikin tsananin irin wannan ma za su fitar da dukiyar su ciyar. Wal afina 'anil nas, suna yafiya wa mutane. Wal kadhimina al-ghayza, in an musu abu suna haɗe fushin su. Sai Allah ya ce kai wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautata. Allah ka kyautata mana, ka sanya mana albarka a rayuwarmu. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka ba mu ikon komawa zuwa gare ka. Domin koma kuma ya Allah ka tausaya mana ba don ayyukan mu ba, don rahaman mu ba, ba don azaba ba, don dukkan miyagun ayyukan mu ba, don rahaman ka ya Allah ka yafe mana. Ka fidda mu daga wannan hali da muke ciki. Wannan azumi da zai zo kuma mu yi amfani da wannan dama, lokaci ne mai albarka, mu yawaita istighfari, mu yawaita salatin annabi, mu yawaita tasbihi. Domin wani ya ga wannan azumin yanzu gashi bai saura kwana kaɗan ne, ba mamaki ni da nake tsaya gaban ku yanzu ba zan ga azumin nan ba, ba mamaki kai da kake saura kwana ne ba za ka gani ba. Saboda haka idan Allah kai mu wannan lokaci, to kar mu yi wasa da wannan dama ya wuce mana. Allah ka gafarta mana da yafe mana kurakuran mu, ka ji kan iyayenmu da rahama. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.